Ina miƙa godiyanmu ta musamman ga gwamnatin jihar Sokoto ƙarƙashin jagorancin Ahmad Aliyu, gwamnan Sokoto. Satin gada ya gabata ya yi rabon wani alkhairi, ya raba motocin wa'azi. Kasan ita Izala a baki a ga aiki. Ya raba motoci bus manya masu AC, cewa malamai su shiga ƙauyuka su ce ƙala Allahu ƙala Rasulu sallallahu alaihi wasallama. To kun ga mota can, ga ta nan mun shigo, sabuwa katakau, ga ta nan. Wagga taho gwada ba shi a sawunta na farko, kwananta 3, shi a taho ta farko ga ɗauka kalimar la ilaha illallahu Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Muna godiya ga jagorancin wannan gwamnati ƙarƙashin jagorancin gwamnan Sokoto Alhaji Ahmad Aliyu. Allah ya saka mai da alkhairi, Allah ya mishi albarka, Allah ya tsare gwamnati ne ya sanya mata albarka. Yadda ya faro kuma ya ci gaba da wannan na taimakon musulunci da musulmai gwargwadon iyakarsa, da inda kuma waɗanda Allah ya bashi iko ya taimaka, Allah ya ƙara ƙarfafa shi na ya taimaki musulunci da musulmai. Kuma muna roƙon Allah sa gwamnatin ta zan rahama da jin kai ga al'ummar jihar Sokoto baki ɗaya. Sannan muna addu'a, muna kuma godiya ga wato jagoran gwamnatin, shine Sarkin Yamman Sokoto, wato Alhaji Aliyu, Sanata Alhaji Aliyu Wamakko, domin ba kayan abu sai tare da mai ƙarfafawa da kuma mai gidanka. Duk waɗanga abubuwa da kai na alkhairi, to akwai shawara wato jagoran wannan gwamnati, shine Sarkin Yamman Sokoto, Sanata wato Aliyu Wamakko. Allah saka mai da alkhairi, Allah ya wa tsuha ne albarka, Allah ya rayuwa ta albarka, Allah ya sa ya gama lahiya, kuma Allah ya bashi ikon ba da shawarwari na alkhairi ga wannan gwamnati har zuwa ƙarshen ta. Ya Allah, muna roƙonka, Allah ka wara.